Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Ba shi ina ga sai mu ajiye wannan batu haka kuma tsallaka maudu'in mu na gaba. Za mu jira, ba za mu yi kotu riga malam masallaci ba, tunda cewa ta ba da ajiyar
har zuwa tsawon wa'adin
Yahaya Bello, tsohon gwamnan Kogi, har ranar 25 ga watan Janairu.
Tunda ba hukunci.
Kafin kuma a ci gaba da shari'a.
Sauraron
shaidu. To wannan kenan. Masu sauraro, za mu tsallaka cikin maudu'inmu na gaba. Najeriya ta yi babban bako, shugaban ƙasar Jamus, wanda kuma ya bakunce ta tun daga daren jiya. Ya kawo ziyarar aiki ta kusan kwanaki 3. Shugaban na Jamus, Steinmeier.
Steinmeier.
Steinmeier. Ya zo Jamus ɗin domin Na Najeriya domin yaukaka alaƙar diplomasiya tsakanin Jamus da Najeriya.
Ya zo Najeriya. tsakanin Jamus
Kuma wannan ce ita ce ziyararsa ta farko tun da ya kama aiki a nahiyar Afirka.
Nahiyar Afirka.
Ban sani ba, ga irin yadda gwamnatin Najeriya take ƙaimi, sabuwar gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, na ganin cewar ta ribato ƙasashe domin su zo su zuba hannun jari, a yi tafiya tare ta cuɗannin cuɗe ka. Wannan yana daga cikin irin wannan yunkuri, kuma wace riba Najeriya za ta samu?
A to ai dama alaƙar diplomasiya kamar
Jamus tana da muhimmanci. Ta yi shura wajen harkar fasaha da ƙere-ƙere da kuma masana'antu da kuma makamai.
Kwarai da gaske.
Me muke kallo a nan, Baba Bashi?
To ai ita Jamus kin san tana ɗaya daga cikin ƙasashe na G7.
Haka.
Ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya. Kuma za a iya ƙulla alaƙa ta diplomasiya a tsammaci gudunmawa daga ɓangaren Jamus ta yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe daidai lokacin da masana'antun Najeriya suka durƙushe. To amma a inda gizo yake saƙa, duk wani ƙoƙari ko yunƙuri da za a yi a ga an cimma buƙata ko buri a irin wannan fannin, sai an duba wasu alƙalima da suke a ƙasa. Shin Jamus da shugabanta Steinmeier da ya zo zai tafi da duk wani abu da yake da alaƙa da irin bukatun da shugabannin Najeriya suka ɗora a kan faifai? Kuma ya sani a matsayinsa na shugaban ƙasar Jamus ba abu ba ne da ake yi da ka, duk da yana shugaba sai an koma gida, sai an yi deliberations a majalisun dokoki na Jamus irin su Bundestag, wanda kuma dole ne a tsaya a kalli abubuwan da za su kasance menene abin da ya kamata a duba in ana so a kulla alaka ta fannoni daban-daban ta hanyar amfani da diplomasiya domin ci gaban ƙasashen guda biyu. Shi ma Steinmeier din, ai abin da za mu tambaya da abin da mai sauraro zai tambaya, ka dubi girman Jamus da irin tasirinta a diplomasiyar duniya da ƙarfin tattalin arzikin ƙasarta da ƙere-ƙere da abin da yake da alaƙa da fannoni na cigaban rayuwa. Jamus ta yi fice, amma aka duba kafa da kafa takanas tun daga Jamus har zuwa fadar mulkin Najeriya da take Abuja da ke Aso Rock, ya kawo shugaba Asiwaju Bola Tinubu ziyara ta kulla alaka. Kuma mukan faɗa cewa ita ziyara ta kulla alaka ta diplomasiya, matuƙar ƙasa da ƙasa suna da jakadu da suke wakiltar su, su kaɗai ma sun isar a tattauna duk wani abu da yake da alaka da abin da ya shafi ɓangarori guda biyu. To amma akwai lokutan da abin yakan kai jallan da shugaban sai ya tako da kansa ya kawo takwaransa ziyara akan tattauna abin da yake da nasaba da bukatun ƙasashen nan guda biyu. To amma yanzu muka gama tattauna wannan labari da World Bank ta buga na cewa Najeriya ta yi nisa ga kai jallin yaƙi da corruption, abin da suka kira institutional corruption. Yanzu sai a ɗauka misali lokacin da shi Steinmeier ya zo, da aka tarbe shi lokacin da yake shaƙatawa yana hutawa, a ɗauko jaridun Najeriya wanda anan aka buga wannan labari na World Bank. Shugaban Jamus ya gani cewa Najeriya ta yi nisa da kasa kai gacin wannan yaƙi, tana da nisa ga kai ga gaci. Ya Steinmeier zai ɗauka? Manyan kamfanoni ne na Jamus wanda ba wai lalle mallakin gwamnatin jihar Jamus bane ba, na German government bane ba. Akwai multinational corporations.
Akwai manya-manyan kamfanoni na 'yan ƙasa masu arziki, attajiran Jamus, wanda wannan ziyarar da shi Steinmeier ya kawo za ta iya tasiri ga haɗa kan waɗancan manya-manyan 'yan kasuwan, ya nuna masu potentiality na girman Najeriya da ƙarfin arzikinta, da cewa tana da farcen susun da za a yi tafiya da ita ta wajen kulla alaƙar diflomasiyar bunƙasa cinikayya da batun maganar saka jari.
Shekara
ɗaya alaƙa da tattalin arzikin ƙasa.
Shekara ɗaya da kusan rabi kenan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta karɓi ragama, kuma daga ɓangaren fadar shugaban ƙasa zuwa gwamnoni an ga yadda aka dinga, shugabannin suka dinga rigirge na karɓar jakadu ziyara zuwa ƙasashe kafa da kafa domin da tattauna batutuwa irin wannan, domin a samu shawo kan masu zuba hannun jarin su zo Najeriya. Ga ƙasa, ga jama'a, ga ma'adinai, duk ana da shi.
Kwarai da gaske.
To amma har yanzu zancen nan da ake, akwai rahoton da ya nuna cewar jihohi 32 har yanzu babu ko ɗigon ko kwabo ko anini ko tasi ko nai, ba wanda izo isaka da sunan zuba hannun jari daga ƙasar.
ko tasi DJ mai yabbata sai ka ce wanda ta yi girma irin na arewa irin namu. Wato kin san abin da ke faruwa, DJ? Ai su abin da mutane ba su gane ba. Su attajirai manya na ƙasashen Tura,
musamman masu jajayen kunnuwa.
Eh, musamman masu jajayen kunnuwa, ba sa yin abu da ka. Kuma duk abin da za su yi sai sun hango tsawon wa'adin da tasirin da abin da za su yi zai ba su sakamako irin wanda suke so. Ba sa sauri, mutane ne masu dabara, suna da wayo na gaske. Kuma in sun zo za su saka jari a duk inda za su zuba kudadensu, to sai sun yi feasibility study, sai sun yi binciken kwakwaf. Yanzu ke ɗauki abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, matsalolin da suka ta'addabi tsaro a arewa maso yamma, da irin tsaikon da aka samu, musamman ɗauki fannin noma. An ga irin yadda 'yan fashin daji suka hana ruwa gaban hantsi. Gashi Allah ya ba da ruwa da ni'imarsa, wani mutum ya ce bai yadda amfani da ni'imar Allah ba, saboda ya hana waɗanda suke da damar noma amfanin gonan da ba wai arewa maso yamma kawai yake wadatarwa ba. Arewa maso yamma ta yi ƙarfin da za ta iya ciyar da Najeriya har da maƙotanmu, saboda arziki da ƙasar noma da Allah ba mu. Sai ya wayi gari wani bature ya zo daga Jamus ɗin ta shi Steinmeier ɗin, ko ya zo daga China, ko ya zo daga Amurka, ko ya zo daga India, duk suna da ƙasar noma, vast land na noma. Wani babban attajiri ya rugo a guje ya ce, to na zo Najeriya, a binciken kwakwaf da na yi sai nake gaba inda ya dace in yi saka investment ina, in saka jari na, kamar jihohin arewa maso yamma. Amma kai da bincike na ya zo na gane cewa suna fuskantar matsaloli irin na tsaro, musamman ta fannin noma da irin kasa walwalar da manoma ba sa yi. In ya tafi zai tafi da abin da ake kira promissory note. In ya tafi ya ce to shikenan, za mu je mu duba da abin da ya aiwatar, za mu yi contact, mu tuntuɓi juna, mu san hanyoyin diplomasiyya da za mu bi mu kulla alaƙa. In ya tafi ba dawowa zai yi ba, saboda idan ya je ba wai shi kaɗai yake da ikon ɗaukar decision ɗin mataki. In kamfani ne yana da board of directors waɗanda sai an zauna da su an baje musu alƙalman da yake ƙasa na buƙatar da ke akwai ta a yaukaka wannan alaƙa ko a ƙullata ko a yi wata yarjejeniya da za ta amfani wannan ƙasa da waɗansu daga cikin jihohi na arewa maso yamma. Idan bayanai ya kai kan teburansu, kowanne bayani ya ishe mishi cewa akwai matsalolin tsaro da ake fuskanta, musamman yadda 'yan fashin daji da suke hana noman. Tuta yana zaki tunanin attajiri zai ɗabo dukiyarsa ya saka, domin babu tabbas. Haka kuma ire-iren irin waɗannan abubuwan da suke fitowa, labarai masu karya gwiwa na irin wannan abin da yake da alaka da almundahana, cin hanci da rashawa, batan biliyoyi kaza, triliyan kaza ya bata a hannun wani, amma samu wani ya gina gidaje ɗari nawa muka yi magana kwanaki, 750.
753.
Au, ya kai da uku, mallakin mutum ɗaya. To idan yanzu wani attajiri yana so Eh, sai ka ce dodo, ke kika san sai ka ce dodo.
Sai ka ce dodo.
To wannan abubuwa ne waɗanda yake in su waɗannan investors ɗin suna da sha'awar su saka dukiyarsu, irin waɗannan abubuwan da suke bincike suna gani da idansu, Zai karya musu gwiwa. Bature ba charity yake yi ba, a'a, a jari hujjarsu ta ɗori ne akan irin buƙatar da suke nema, ba za su saka dukiyarsu ba. Shi yasa da kika ce jihohi nawa ne, a cikin jihohi nawa ba a ga an dawo an saka jari ba?
32 daga 36 har da Abuja.
Ta haka tafiya za ta tafiya. Yanzu gashi gwamna ne, wani gwamna ne da ya mulki a jiharsa, ake neman, ake zargin batan biliyan 100 da wani abu daga hannun shi. Yadda fa muke karanta duniya da take tafin hannun, muna ce mata global village. Za a ba America yanzu mu zo mai fashin baki a nan Arewa Radio, za a yi abu a Ingila mu zo mai fashin baki, za a yi abu a Jamus din, duk wata kusfa kusfa ta duniya. Haka yadda muke jin halin da suke ciki, su ma haka suke jin halin da muke ciki.
Au.
A ɗakin ɗauka.
Gonono kenan muke ai.
Ya yo dama mana, ai DJ.
Na ɗauka mu muke ganin su, ba su suke ganin mu ba.
Ina, ai su har hanjin ka ma suke ganin ka.
Subhanallah.
Kwarai da gaske.
Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, kuke tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Kuma yanzu za mu tsallaka ƙetare.